الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله، ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من هاد.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da sake saduwa da ku a wannan wato gidan TV mai albarka na Africa TV3, inda muke gabatar da wato tafsiri na ayoyin Alkur'ani mai girma. A yau za mu ci gaba da abin da muka ɗauko na tafsirin Suratu Taghabun. A wancan darasi da ya gabata, wato mun ji sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadawa waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, inda yake cewa wa man yu'min billahi wa ya'mal salihan yukaffir anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzul azim. Mun ji sakamako da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadawa bayan Allah na ƙwarai, za su samu aljanna, za su dawwama a ciki, kuma wannan shine rabo mafi girma. To anan kuma sai aka kawo mana bayani akan waɗanda su kuma kafircewa ne suka yi ba su yi imani ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Maɗaukakin Sarki yake cewa amma waɗannan da suka kafircewa Allah Maɗaukakin Sarki kuma suka ƙaryata ayoyin Allah, suka ƙaryata manzannin Allah, wato ayoyi bayyanannu da Allah ya aiko manzanni da su, da kuma ayoyi na karantawa irin su Alƙur'ani suka ƙaryata su, irin waɗannan kafurai su ne 'yan wuta, ula'ika ashabun nari khalidina fiha, a wutan nan kuma za su dawwama a cikinta. Wa bi'sal masir, tir da wuta ta zama ita ce makoma ta mutum. Wutan nan azaba ce wadda take da matuƙar ban tsoro, shi yasa a kodayaushe ma ake so mutum ya dinga neman tsarin Allah daga wutan nan. Bayan Allah na ƙwarai suna neman tsarin Allah daga wuta. Babban abin da zai tsoratar da mutum akan wuta shine wutar duniya, wanda babu wanda ya isa a ce ya sanya hannun shi a cikin wuta haka kurin, ba zai iya jurewa ba. Halittar ɗan adam ma ba za ta jure wuta ba, wanda ya ƙone ya muke ganin shi.
To wutar duniya kenan, balle kuma wutar lahira wanda yake ita ta duniya yanki ɗaya daga cikin yanki 70 ko 60 na wutar lahira. Don haka al'amarin wuta abu ne mai ban tsoro wanda mutum ya kamata ya kula sosai. To kafirai 'yan wuta ne su, kuma wannan sakamako da aka yi musu ba a zalunce su ba, su ne suka zaɓi hakan. Allah ya kiyaye mu. Allah yake cewa tur da wuta ta zama ita ce makoma ta mutum. Sai Allah yake cewa ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Duk abin da muke gani ya faru ko ya shafi mutum na daga musiba kowace iri ce, jarabawa a cikin karan kanka kai kanka, ko a cikin iyalanka, ko dukiyarka, ko al'umma, ko gari, in dai aka ga jarabawa ta sauka ko wata musiba, to lallai ne wato a sani cewa da izinin Allah ne. Allah Maɗaukakin sarki da hukuncin shi da ƙaddarawar shi wannan abu na musiba ya sauka. Wannan yake nuna mana kenan wato mumini dole ne ya imani da ƙaddara. A cikin ƙaddaran nan akwai irin waɗannan jarabawa na alkhairi ko na sharri. Idan sun zo, to mutum ya san yadda zai yi kada ya kafircewa Allah sakamakon wannan jarabawa ɗin. Saboda haka waɗannan jarabawoyi da musibu suna zuwa ne da hukuntawar Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka wa man yu'min billahi yahdi qalba. To amma kuma wanda ya yi cikakken imani da Allah a lokacin irin waɗannan musibu, ya miƙa al'amari ga Allah, bai gajiya ba, bai yi ƙorafi ba, bai yi raki ba, ya miƙa wuya har ya kai ma ƙila mataki na yadda da irin wannan hukunci ɗin, to Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara mushi shiriya, zai ƙara shiryar da zuciyar shi ta zama ta ƙwarai, ya zama ya daidaito akan hanya ta ƙwarai. Hakanan duk wanda ya imani da Allah kuma, ko da a cikin al'amura ne waɗanda ma ba ƙaddara kawai ba, to Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara tabbatar da shi akan shiriya, kamar yadda yake cewa wallazina tadau zadahum wato hudan wa atahum taqwahum. Waɗanda suka shirya sai Allah ya ƙara musu shiriya, waɗanda suka daidaita akan hanya ta ƙwarai sai Allah ya ƙara musu daidaito, ya ƙara musu imani. Wannan kuma shine sakamako da mutum yake samu. Duk yadda ka yi abin da Allah yake so, to sai Allah ya ƙara maka falala, ya ƙara maka shiriya. Don haka wanda ya maida al'amari nashi ga Allah, ya yi haƙuri da jarabawa da ta sauka gare shi, to Allah Maɗaukakin sarki zai ƙara mushi shiriya da miƙa wuya zuwa ga Allah. Shi kuma Allah Maɗaukakin sarki wallahu bi kulli shay'in alim, Allah ta'ala masani ne akan dukkan komai, babu abin da yake ɓuya daga Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa ati'ullaha wa ati'ur rasul, ku yi ɗa'a ga Allah, ku yi ɗa'a ga manzon shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da ake buƙata. Fa in tawallaitum, amma idan kun ƙi, kun kau da kai, kun juya baya, fa inna ma ala rasulina albalagul mubin. Abin da yake kan manzanmu shine isarwa, isarwa mabayyani, kowa da aikin da Allah ya ɗora mushi. Fa inna ma alaihi ma hummila wa alaikum ma hummiltum, a wata aya Allah Maɗaukakin sarki ya ce abin da aka ɗora wa dai annabi shine ya isar da saƙo, kuma da ya isar ya riga ya sauke nauyin shi, ya yi abin da Allah ya aiko shi ya yi. Ku kuma akwai abin da aka ɗora muku shine ku yi biyayya. Kowa za a hukunta shi akan abin da ya ƙi. Annabawa dukkansu suna isar da saƙo matuƙar isarwa, ba su barin duniya face sai sun isar da saƙo. Su al'umma da aka aiko su ne in ma a samu wanda zai bi ko kuma ya ƙi. Wannan kuma zai kai kan shi ga wato jarabawa da kuma azaba ta Allah Maɗaukakin sarki. Fa inna ma hummila wa alaikum ma hummiltum. Saboda haka in mutum ya yi ɗa'an nan ga Allah da manzon shi, ya yi ne don kan shi, ba zai amfani Allah ko annabi da komi ba. In ya kafirce, wato wannan abin sharrin zai tattaru ne zuwa gare shi. Wa ma ala rasuli illa al-balagul mubin. Babu abin da yake akan annabawan Allah ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam face dai ya isar da saƙo. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar, wannan kuma isarwa da ya ta riga ta zama hujja ga mutane. Shi ya sa ma annabi sallallahu alaihi wasallam wato har kuka aka samu yakan yi akan abin da ya shafi saƙo da ya isar zuwa ga al'umma shi, saboda ya san girman al'amarin. A ranar gobe kiyama za a zuwa tsayar da shi, a tsayar da mutane, a tsayar da dukkan al'ummar duniya da manzannin da aka aiko, a tambaye su an isar muku da saƙo?
Kuma za su tabbatar an isar, wanda ya ƙi bi ya yi asara. Shi ya sa wata rana Annabi ya ce ma wato Abdullahi dan Mas'ud ya karanta mishi wani abu na daga ayoyin Alƙur'ani. Da ya karanta ya kai inda wato Allah yake cewa fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Yaya al'amarin yake idan muka zo da kai a matsayin shaida, wato kuma annabawa muka zo da su a matsayin shaida ga al'ummarsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda girman wannan lokaci da kuma girman saƙo da al'umma suke ƙaryatawa, wato ya dinga kuka, ya dinga kuka saboda wannan lokaci. Saboda haka idan manzanni suka yi saƙo shi kenan sun riga sun sauke nauyinsu, duk wanda ya bi shi kenan, wanda kuma bai bi ba to zai ga sakamakon rashin wannan bin saƙo da bai yi ba. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa Allahu la ilaha illahu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah Maɗaukakin sarki dai shine wanda ba wato shine babu wanda ya cancanci bauta sai shi, kuma ga Allah ne ya zama wajibi muminai su yi tawakkali. Tawakkali ɗin nan wato sifa ce ta muminai. Babu yadda za a yi ya kasance mumini bai cikakken dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka dole ne mutum ya dinga miƙa wuya ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana kula da sharuɗa da abubuwan da tawakkalin bai cika sai da su, kamar abin da ya shafi sabubba da riƙo da su. Mutum ya dinga ƙoƙarin bin sabubba kuma ya yi cikakken tawakkali ga Allah Maɗaukakin sarki. Ka gabatar da aikin da za ka gabatar wanda kana da ikon yin shi, sannan kuma ka yi tawakkali. Kada ka zauna ka yi shiru ka ce kai ka dogara ga Allah, wannan abin zargi ne. Sannan kuma kada ka ɗauka dabara ka za ta iya samun maka komai ba tare da dogaro ga Allah ɗin cikakken dogaro ba, shi ma wannan kuskure ne. Mutum ya haɗa abubuwa guda biyu na daga riƙo da sabubba da ayyuka da kuma dogaro ga Allah. Wannan sifa ce daga cikin sifofin muminai bayan Allah na ƙwarai. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ya ku waɗanda suka yi imani, lallai daga cikin wato matanku da kuma 'ya'yanku akwai maƙiya gare ku. Fahdharuhum, saboda haka ku guji irin waɗannan maƙiya daga cikin matanku da 'ya'yanku. Mutum zai yi mamaki, alhali abin ba abin mamaki ba ne, tunda muna gani a zahiri mata da 'ya'ya sukan zama sanadiyar halakar wasu bayan Allah, ko su zama sanadiyar wato kauce wasu daga hanya ta ƙwarai, ta yadda wato 'ya'ya ɗin nan da mata sansu da mutum yake zaka ga cewa yana yin abubuwan da Allah baya so. To a irin wannan yanayi 'ya'ya da dukiya da ko mu ce mata da 'ya'ya wato sun zama maƙiya ga mutum kenan, saboda cikakken maƙiyi shine wanda zai kange ka daga bin hanyar Allah. Amma idan mata da 'ya'ya ba su zama waɗanda suka siffantu da irin waɗannan abubuwa ba na kautar da mutum daga tsarin Allah, to a nan gurin ba su zama mushi maƙiya ba, kuma ba su zama mushi musiba da fitina ba. Saboda haka Allah yake mana kashedi cewa abu ne wanda za a same shi cewa daga cikin matanmu da 'ya'yanmu saboda san su da muke yi, to sai ya kasance kuma mun gajiya, mun takaita, ba mu ba da haƙƙin Allah yadda ya kamata ba. Shi ko wannan abu ne wanda Allah bai so, har Allah ma cewa ya fahadharuhum, duk mata ko duk ɗa da ya zama zai sanya ka ka saba wa Allah, to lallai wannan abun gudu ne. Mutum ya yi ƙoƙari ya san yadda zai mu'amalanci irin wannan, ya yi ƙoƙari ya gyara, ya yi ƙoƙari ya gyara, ya tabbatar ba su zama barazana gare shi ba ta hanyar tarbiyyantar da su da kuma ɗora su akan hanya ta ƙwarai. Tunda yawanci sakacin yana faruwa ne daga su mutane ɗin, idan ba su kula da iyalan nasu ba sai ya kasance sun zama musu jarabawa da musiba. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Sannan kuma ga wani muhimmin aiki da Allah yake son ku yi da shi domin ku samu gafarar shi, ku samu tausayin shi da rahama shi. Yake cewa idan kuka kasance kun yi ringa yin afuwa ga mutane, sannan kuma kuka dinga kau da kai, sannan kuma kuka dinga yin gafara, to Allah Maɗaukakin sarki kuma ɗin zai muku gafara kuma ya ji kanku. Allah Maɗaukakin sarki lalle yana son haka, har yana yaban masu yawan afuwa ga mutane, inda yake yaban bayan Allah na ƙwarai a suratu Ali Imran, a ciki ma yake cewa wal afina anin nas, wato da waɗanda suke yin afuwa ga mutane, su ma waɗannan mutane ne da sun samu babban rabo kuma suna daga cikin waɗanda yake za su samu aljanna maɗaukakiyar daraja. Saboda haka wato ɗabi'a ta yafiya da kau da kai ga abin da aka yi maka na ba daidai ba da kuma gafartawa abu ne mai kyau, musamman abin da ya shafi haƙƙinka. Akan abin da ya shafi haƙƙin Allah, to shine ba a so ka yi wasa ko ka yi sakwa-sakwa da shi. Wata aya ma tana nuna mana kenan in kana yafe wa mutane, kana mai da abubuwan da suka yi ba komi ba ne, to sai ka ga wanda ma yake abokin gabanka ko ba ku jituwa, sai ka kun zo kun zama makusanta masu ƙaunar juna. Ma'ana kana ƙoƙarin mai da kyawawan ɗabi'u ga wanda yake munana maka, to sai ka ga kun zo kun zama mutane waɗanda yake kuna ƙaunar juna, kamar yadda yake cewa idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innama amwalukum wa auladukum fitna. Kawai abin da yake da kyau ku sani shine wato dukiyarku da 'ya'yanku fitina ne gare ku, jarabawa ne gare ku. Wallahu indahu ajrun azim. Amma Allah Maɗaukakin sarki a gurin shi akwai lada mai girma. Saboda haka kada ku bari fitina ta kautar da ku daga barin samun lada mai girma a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kada ku bari fitina da ke tattare da dukiya da 'ya'yanku su halakar da ku. Munafukai ma suna wato magana, suna bugan ƙirji, suna gani cewa suna da 'ya'ya da dukiya. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa innama yuridu Allahu an yu'adhibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun. To Allah Maɗaukakin sarki yayi haka ne dan ya fitine su kuma ya azabtar da su da wa'annan dukiyoyin da 'ya'yan, sannan rayukansu su fita a wulaƙance a nan duniya, sannan kuma su haɗu da azaba mai raɗaɗi a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Saboda haka yana da kyau mu kula. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa fattaqullaha mastata'tum. Saboda haka ku ji tsoron Allah matuƙar iyawanku. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da na umarce ku da shi ku zo da shi gwargwadon yadda za ka iya. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ka yi shi ko annabi ya ce ka yi, to ka yi iya iyawanka gwargwadon yadda za ka iya. Abin da kuma ya fi ƙarfinka saboda wani uzuri mai ƙarfi da ya danne ka wanda shari'a ta yadda da shi, to wannan kuma ka samu rangwame a kan shi. Saboda haka fattaqullaha mastata'tum, mu ji tsoron Allah gwargwadon yadda za mu iya. Wasma'u wa ati'u, bayan nan kuma mu ji kuma mu da'a. Kada mu zama kamar wato Ahlul kitabi da su in an ce su ji su yi da'a sai su ce sun ji amma kuma sun saba. Duk abin da aka ce mu yi, mu yi. Abin da aka ce mu bari, mu bari. Wa anfiqu khairan li anfusikum, sannan kuma ku ciyar, wannan shine mafi alkhairi ga kanku, ku zai amfana ba wani ba. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Abin da ya shafi ciyarwa abu ne mai wuyar gaske. Mutum zai ga cewa ya tara kuɗi, ya tara abin duniya, to haka nan zai ɗauka ya dinga bayarwa zakka ko yana ba da sadaka fi sabilillah. Abu ne mai nauyi ga wanda bai samu dace daga Allah Maɗaukakin sarki ba, ga wanda kuma ya dinga bin son zuciyar shi. To amma da mutum ya sani zai ga cewa wannan abu ne mafi alkhairi, saboda ciyarwa kamar yadda Allah yake faɗi, wato ita ce take ma sa dukiyar ta ƙaru. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka ciyar, to Allah Maɗaukakin sarki zai ninka maka kuma ya ruɓanya maka shi, ba za ka yi asara ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba a samun ma wata rana face sai mala'iku sun sauka suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafan, Allahumma a'ti mumsikan talafan. Ya Allah, ka tabbatarwa da wanda yake ciyarwa wato mayewa, ma'ana ya ƙara samun mafi alkhairin abin da ya ciyar, sannan kuma wanda yake riƙewa yake rowa, Allah ka tabbatar mushi da asara da kuma rashin samun rabo. So kun ga wannan yana nuna mana duk yadda ka ciyar da abu fi sabilillahi, to za ka ƙara samun alkhairi ne kenan. Saboda haka Allah yake cewa wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Duk wanda Allah Maɗaukakin sarki ya magance mushi kuma ya tsare mushi wato tsananin rowa na zuciyar shi, irin waɗannan mutane su ne waɗanda suka samu babban rabo. Zuciya ko da yaushe tana umartan mutum da cewa zai iya talauci ne in yana bayarwa. Shaiɗan yana zuwan mushi, ash-shaytanu ya'idukumul faqra. Shaiɗan yana mana umarni da cewa ai in kai kaza za ka yi talauci. Zuciya ma tana bi akan haka. To duk wanda Allah ya tsarkake mushi zuciyar shi, aka cire mushi irin wannan ƙyashi din da rowa mai tsanani na zuciya, to wallahi wannan ya riga ya samu babban rabo. Sai ka ga duk inda ake fatan a taimaka da dukiya yana irin wannan haka. To Allah ya sanya mu cikin waɗannan mutane. Sai Allah Maɗaukakin sarki yake cewa In tuqridullaha qardan hasanan yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum. Abin da dai kuke ciyarwa wato ba banza ne yake tafiya ba. Idan kuka baiwa Allah rance rance mai kyau, rancen nan wato ya zamana da ikhlasi dan Allah ba dan riya ba, sannan kuma babu gori a ciki, kuma babu nuna gadara. Duk wanda ya haka irin wannan shine ake cewa rance mai kyau. To Allah Maɗaukakin sarki yake cewa yudha'ifhu lakum, Allah Maɗaukakin sarki zai ninninka muku shi. Bayan Allah ya mayar muku da abin da kuka ciyar, to Allah zai ninninka muku shi zuwa wani mataki na lada da matsayi na lada wanda ku ba ku sani ba. Ɗan ƙanƙanin sadaka da za ka bayar ko ɗan ciyarwa ƙanƙani da za ka bayar da kyakkyawan niyya, amma ba ka ɗaukan shi komai, sai ka ga Allah Maɗaukakin sarki ya ninninka maka shi, ya ninninka maka shi. Saboda haka a yawaita ciyarwa kuma kyautata niyya, za a samu lada mai yawa da ninkin ba ninkin abin da aka ciyar a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Wa yaghfir lakum, Allah Maɗaukakin sarki kuma zai muku gafara akan wannan abu da kuka ciyar. Wallahu shakurun halim, domin Allah Maɗaukakin sarki mai yawan godewa ne. Duk lokacin da bawan shi ya zo ya biyayya gare shi, yayi abin da yake so, to yana godewa, yana son haka. Kun ga dai dukiyar nan Allah Maɗaukakin sarki ai shine ya bayar, shi yasa ma yake cewa wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, ku ciyar daga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya gadar muku da shi. Asali ba naku ba ne, kyauta ce daga Allah ya kawo muku, sai kuma yake so a ciki ku ciyar. Allah Maɗaukakin sarki in ya ga dama sai ya azurta kowa, ko ya sa kowa ya zama mai kuɗi ya samu abin da yake so. To amma tsarin Allah shine wato ya ba wasu, wasu kuma bai ba su ba, saboda hikima, ba wai dan baya son su ba, saboda ya jarabe ku, ku masu shi ɗin za ku ba da. To idan kuka ba da ɗin kuma sai Allah Maɗaukakin sarki ya yi farin ciki, ya gode muku akan haka, kuma ya ƙara ninka muku abin da kuka ba da ɗin. Gashi dai Allah ya ba kuma ɗin sai kuka bayar. Kuma Allah Maɗaukakin sarki halim, mai yawan haƙuri ne ga bayin shi, baya gaggauta kama su a bisa laifuffukansu da kuma saba mushi da suke yi, yana bin su sannu-sannu da fatan za su dawo su tuba zuwa gare shi kuma su yi cikakken ɗa'a gare shi. Allah Maɗaukakin sarki kuma shine alimul ghaibi wa shahadatil azizul Hakim, shine masanin gaibi, abin da ya ɓuya, duk abin da ba mu ganin shi ko abin da ma baya kusa da mu, a ko ina yake a cikin sammai da ƙasa, wadda wato duniya ta gaibi ita ce tafi yawa, amma mu ba mu san su ba kuma ba mu gani. To Allah Maɗaukakin sarki duk ya san su. Dukkan wasu labarai da abubuwa, gaibi yana da faɗi, duk abin da mutum bai gani ba an ba shi labarin shi ne, to yana daga cikin gaibi, to baya ɓoyuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Haka wa shahada, abubuwan da suke halarce, ɗan adam abubuwan da yake gani ba dukansu ba ne ya san su cikakken sani da ilimi da zai ba da labari ya ƙididdige komai. To amma Allah Maɗaukakin sarki abubuwan da muke gani ɗin to shine ya musu cikakken sani, wato wanda babu irin shi. Saboda menene? Allah Maɗaukakin sarki shi al'aziz ne, wanda yake mabuwayi, babu abin da yake rinjaye shi, sannan kuma alhakim ne, mai hikima ne, wanda yake sanya abubuwa a irin yadda ya so kuma ya tafiyar da su a yadda ya so. Muna fatan Allah ya ba mu dace duniya da lahira. Akwai fa'idoji muhimmai da wannan sura take ɗauke da su. Daga ciki akwai abin da ya shafi cewa su aikin annabawa dai shine isar da saƙo, su bayyanar da mutane hanya ta shirya, amma su shiryar da mutane wato irin shiryarwa ta taufiki da mutum zai jawo ya yi imani, su cusa imani a cikin zuciyar mutum, wannan ba aikinsu ba ne. Su dai suna bayani ne. Saboda haka da sun yi wannan bayani sun riga sun sauke nauyin da Allah ya ɗora musu, ya rage ga mutum in ma dai ya bi ko kuma ya ƙi bi. Sannan wato imani da ƙaddara, abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake ƙaddarawa wato suna sanya wa mutum nutsuwa da ƙarin shiriya. Mutum ba zai damu kanshi ba, zai san cewa duk abin da ya same shi to Allah dama ya yi, ba zai kubce ba. Abin da kuma bai samu ba to dama Allah ya kaddara cewa ba nashi ba ne. Saboda haka imani da kaddara yana sanya wa mutum cikakken nutsuwa, ya dinga rayuwar shi salin alim. Amma duk wanda ya kasance akwai tasgaro a cikin imani da kaddaran shi, zaka ga yana shan wuya a rayuwa, saboda zaka ga in bai samu abu ba Za ka ga kamar ya kashe kanshi, yana cikin damuwa da baƙin ciki. Wani ma sai ka ga irin su hawan jini da ciwon zuciya suna hawan shi. Wannan duka rauni ne daga imani da kaddara da wannan mutum yake fama da shi. Saboda haka miƙa wuya da imani da kaddara yana ba mutum nutsuwa a rayuwa. Sannan wato shari'ar Allah Maɗaukakin Sarki da hukunci da yake ɗorawa a bayan shi, Allah yana yi bisa tausayi. Allah baya ɗorawa mutane abubuwan da suka fi ƙarfinsu. Duk abubuwan da Allah ya ce a yi, za ka ga cewa abin da kai za ka iya ɗin ne. Allah yana cewa fattaqullaha mastata'tum. Sannan waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana ruɓanya lada ya ninninka su ga waɗanda suke ciyarwa domin neman yardar shi, kamar da ya alƙawarta yake cewa wato wa anfiqu mimma razaqnakum, kamar yadda yake cewa fattaqullaha wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru, ko kuma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa yudha'ifhu lakum wa yaghfir lakum. Ma'ana idan kun ciyar, Allah Maɗaukakin Sarki zai ninninka wannan ciyarwa da kuka yi kuma zai gafarta muku, domin shi Allah shakurun halim ne, mai godewa ne kuma mai yawan haƙuri ne. To an nuna min cewa lokacin wannan shiri ya riga ya zo, saboda haka a nan za mu dakata. Sai idan Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء، ومن يضلل الله فما له من